Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, dan uwa, ka manta baka subscribe ba, muna roƙon ka da ka danna mun subscribe. So bidiyon mu na yau za mu bayani akan wasu application guda biyar, muhimman application guda biyar. So za mu faru daga na biyar har zuwa na ɗaya. So application ɗin na biyar zai nuna muna inda za mu gano mutum ta hanyar amfani da lambar sa, mu gano location ɗin shi. Application ɗin kuma na huɗu zai nuna mana yadda za mu yi translate ɗin Hausa ya koma zuwa English ko kuma zuwa wani yare wanda muke so. Application ɗinmu kuma na uku shi kuma zai nuna mana inda za mu nemo ƙarfe. Ma'ana, wani lokacin mutum zai da wani ƙarfe ko kuma wani abu wanda kake buƙata ka nemo shi ta hanyar amfani da wayarka. Wayarka za ta nuna maka a inda yake idan ka yi amfani da application ɗin. Application ɗinmu na biyu shine zai nuna maka yadda za ka yi rubutu kuma ya karanta maka shi kai tsaye. Application ɗinmu na ƙarshe shine wanda zai baka dama ka samu kiɗa wanda baya da copyright. So ba ta ɓata lokaci ba, za mu ajiye muku komai a description, sai ku je ku yi downloading ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. So mu je cikin bidiyon mu kai tsaye ba tare da ɓata muku lokaci ba. Na gode.
Application ɗinmu na biyar shine Mobile Track, ma'ana lambar layi kuma ka yi tracking ɗinta ka gano a inda take. Misali, za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, a nan farko zai nuna maka ka saka number a wannan guri. A nan kana saka number layin wanda kake so ka bi ka gano a inda yake, kawai sai ka rubuta. Bayan ka, idan Niger ne, sai ka yi ƙoƙarin saka number shi kai tsaye. A nan kuma zai baka damar ka ɗauko code na ƙasa a nan. Misali, sai ka zo ka rubuta sunan ƙasar da kake so ka yi ka bibiyi number nata. Misali, ni bari na saka Niger kamar haka. So gashi na ɗauko Niger. A nan abin da ke buƙata kawai ka danna search. Ka danna wannan search, zai kai ka har cikin location ɗin wannan number ba tare da ka sha wahala ba. Wannan shine amfanin application ɗin. Mu je cikin application ɗinmu na gaba. Application ɗinmu na huɗu shine application ɗin voice translate, ma'ana ka yi voice ka yi translate ko kuma ka yi rubutu ka yi translate ɗin rubutun da kake tun daga Hausa, English, French, duka wasu harsuka dai wanda kake amfani da su. A nan guri idan ka zo ka yi translate ɗinsu, za su yi amfani normal kuma za ka maida su yadda kake so. Misali, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe, so kamar yadda ku gani, a nan English ne, a nan kuma Hindi ne. So idan muna so, kuna ga English ne a farko, na biyu kuma shine Hindi. Idan muna so sai mu rubutun mu da English. Muna dannawa, muna rubuta kamar haka, kamar mu yi misali mu ce good morning misali. So abin da muke buƙata a nan kawai sai ka zo kan nan inda aka rubuta translate ɗin nan a nan ƙasa cikin bulan rubutu. Kana dannawa, kai tsaye zai nuna maka wannan rubutun. Bayan ya ƙare wannan processing, za ga rubutun ya bayyana a nan ƙasa. Wannan shine amfanin application ɗin. Mu shiga cikin application ɗinmu na uku. Application ɗinmu na uku zai nuna maka a inda ka yadda ƙarfe ko kuma wata ƙusa ko kuma wani ƙarfe wanda kake nema a cikin wayarka ba tare da ka amfani da wata na'ura ba. Wayanka za ta nuna maka a inda ƙarfe yake ko kuma a inda ka yadda ƙarfe. So sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga cikin shi kamar haka, sai ka jira ya buɗe maka. Zai nuna maka inda abin da kake buƙata, wifi kake buƙata, kuma ya nuna maka network. So mu abin da ya kawo mu kawai neman ƙarfe, kawai sai mu danna wannan na farko. Bayan mun danna shi, kamar da kuke gani, za ku ga yana sanya alamun rubutu da sauran abubuwa ga dai suna jujjuyawa. So duk lokacin da ka kawo a setting ina da ƙarfe, zai yi maka wani sound, ma'ana zai sanar da kai cewa a wannan guri inda ka zo akwai ƙarfe. So wannan shine amfanin application ɗin. Mu je cikin application ɗinmu na gaba.
Ɗan uwa, application ɗinmu na biyu shine application ɗin zai baka damar ka yi rubutu kuma ya karanta maka shi kai tsaye domin ka san ma'anar rubutun da ka rubuta ba tare da ka tambayi wani ba.
Application ɗinmu na biyu shine application ɗin text message, ma'ana ka yi rubutu kuma ya karanta maka shi kai tsaye ba tare da ka yi wani bincike ba. Kawai kana dannawa zai tambaye ka ka rubuta me kake so. Kana rubutawa kawai za ka yi ƙoƙarin danna wannan alamar voice ɗin, misali kamar haka. Ka danna hakan ga zai karanta maka shi kamar yadda kuka ji a cikin wannan voice. Wannan shine amfanin wannan application.
Application ɗinmu na farko, dan uwa, shine application ɗin da zai baka damar nemo waƙa ko kuma wani music wanda ba da copyright idan ka so ka ɗora a channel ɗinka a cikin wani bidiyo. Application ɗinmu na ɗaya shine application ɗin da zai baka damar ka nemo waƙoƙi wanda ba su da copyright, ma'ana waƙoƙi masu kiɗa lafiya lau, ko da ka ɗora a channel ɗinka babu wani problem irin sound na bidiyo ko kuma sound na cikin wani abu wanda kake buƙata ka ɗora. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, zai nuna maka haka. So zai maka wannan searching. Bayan ya ƙara searching, zai nuna maka waƙoƙi da dama a ciki. So idan za ku duba za ku ga a nan na shiga cikin wani kiɗi. Idan kana son downloading, za ka ga alamar downloading ga nan hadashiya da sauransu, kawai sai ka danna. So wannan shine amfanin application ɗin.
Yan uwa, duka duka a nan za mu ce da ku assalamu alaikum. Mu sake haɗiya a cikin wani sabon bidiyo. Ina fatan wuraren da na kuskure ku gafarce ni. Na gode.